Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar na kuwa sani, suna na Sina Ahmad keke na ku fata alkhairi. Yan uwa, darasin mu na yau shine na kawo mana hanyar da aka iya rufe duk wata kafa da idan an saci wayarka ta iPhone za a iya cire iCloud ɗinka da kuma password da kuma dukkan wata hanya da ake bi. Da yawa akwai hanyoyin da ake bi bayan an saci wayarka za a iya cire iCloud ɗinka, ko da ce ba sa iCloud ɗin ba, kuma a cire password ɗin wayarka. Wani lokacin kuma za ga abokinka ne zai saci wayar ma da saboda ya san password ɗin wayarka, sannan kuma ya je ya bi hanyar da ya cire iCloud ɗin. Wannan hanyar, ko da ce mutum ya san password ɗin wayarka ko da ce bai san password ɗin wayarka ba, babu hanyar da za a iya cire iCloud ɗin wayar taka, balantana cire password ɗin wayar taka. Saboda dukkan wani abu da ka sani, wayar iPhone ta ba dama da aka iya blocking ɗin gurare da yawa ba mu sani ba. Shi yasa za ga idan an saci wayar mu za ga ana cire iCloud ɗin, bayan nan kuma za ga ana cire password ɗin. Zarar ka bi wannan hanyar, za ka blocking ɗin hanyar da za a iya blocking ɗin dukkan wani iCloud ɗinka, babu dama a iya shiga iCloud ɗin, balantana editing ɗinsa, balantana a cire shi a wayar gaba ɗaya. Sannan kuma hanyar da ake cire password ɗin ma babu hanyar da iya cirewa, saboda aka yi blocking ɗin gaba ɗaya inda iya shiga a sa password ɗin ko da ce amfani da kwamfuta. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da sun, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ta mana alamar subscribe, sannan kana like, sannan ka tura abokananka duka ne suke chatting wasu Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Da farko shine idan kana da wayar iPhone din, abin da aka shi naka nemo setting ɗin kan wayarka. Bayan ka nemo setting ɗin kan wayarka, mafi yawanci mun sani idan ka shigo cikin setting ɗin za ga iCloud ɗinka anan. Bayan nan kuma za a iya taɓa iCloud ɗin haka, bayan nan za a iya sign out ɗin shi sannan a cire. Sannan kuma akwai hanyar da za a iya canza password ɗin wayarka. Na kai ƙasa za ga Face ID and passcode ɗin nan. To da zarar na muku wannan hanyar, za ka iya blocking ɗin hanyar da iya editing ɗin wannan iCloud ɗin haka. Bayan nan kuma da inda za a ga Face ID and password ɗin nan, shi ma da aka shiga, idan mutum ya san password ɗinka zai iya cire duk wata kafa da iya cire password ɗin wayarka kamar haka kenan. To abin da aka yi shine bayan ka shigo setting ɗin sai ka yi ƙasa haka. Bayan ka yi ƙasa za ga saka screen time ɗin nan, bayan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa za ga content and privacy, bayan sai ka taɓa shaka. Bayan ka taɓa sai ka kunna gurin nan content and privacy, sai ka kunna shaka. Bayan ka kunna sai ka yi ƙasa. Ga waɗanda suke so sanin asalin application da ya kamata a ce sun fara sana'a sai data, ga wani application mai suna KK Tech Data. Wani application an ƙawata yi na ganin cewa ka yi sana'a sai data, data mafi araha da kuma recharge card, da kuma wani lokacin za ga je sayan kati daga bankin ka, ka yi mistake ka siyo wannan katin da yawa, sannan kuma ka rasa yadda ka yi da wannan kuɗin da yake a cikin layin ka. Da zarar ka ziyarci wannan application din, zai baka dama ka canja wannan kuɗin na layin ka zuwa bankin ka. Sannan da dukkan waɗansu abubuwa, abin da ya danganci NEPA bill da kuma cable subscription. Wannan cable subscription din, abin da ya danganci Go TV, DSTV da sauran. Wannan application mai suna KK Tech Data an ƙawata shi sosai na ganin cewa mun yi amfani da application mafi inganci kuma tsaro. Bayan nan kuma data shi mafi sauƙi ce a cikin wannan application din, zaka amfani da ita, bayan nan zaka sana'a sai data. Abin da aka idan kana so ka ɗauko application din, zaka ziyarci Play Store. Bayan ka ziyarci Play Store, zaka search na application mai suna KK Tech Data. Bayan ka search ɗinsa, sai ka search ɗinsa haka. Bayan nan zai nuno ma nan. Bayan nan sai ka taɓa, kana taɓa sai ka download na application din. Za ga akwai mutane sama da 10,000 wanda suke amfani da wannan application ɗin. Haka yasa na ce bari na ƙara tallata muku domin ga wanda ba su sani ba ta amfani da wannan application din. Saboda haka sai mun ji ku. Bayan ka yi ƙasa za ga passcode change ɗin nan, bayan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa sai ka mai da shi a don't allow, sai ka taɓa shi haka. Bayan sai ka koma baya. Bayan za ga account change ɗin nan, bayan shi ma nan sai ka taɓa. Bayan za ga don't allow ɗin nan, sai ka taɓa shi haka. To da zarar ka taɓa ka bar shi iyaka, shikenan ka yi blocking ɗin duk wata kafa da iya canja iCloud ɗinka na wayarka na iPhone kuma password ɗin wayarka. Ko da ce misali mutum ya san password ɗin, sannan kuma ko da ce mutum bai san password ɗin ba. Bayan nan sai koma baya. Bayan ka koma baya sai ka ɗan yi ƙasa haka. Bayan ka yi ƙasa za ga use screen time passcode ɗin nan, sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa sai ka ƙara creating password, wanda idan misali an yi amfani da wayar wajen cire password ɗin iCloud ɗin naka ko kuma password ɗin wayar, tambayi password da ka sa yanzu, to sai ka sa wani password ɗin daban. Ko da ce misali kana tunanin baka haddace wannan password ɗin ba, sai ka rubuta shi a wani wajen, ka rubuta ya ka rubuta shi haka. Bayan nan sai ka maimaita wannan password ɗin. Bayan ka maimaita password ɗin, zai tambaye ka kan ka sa iCloud ɗinka, sa iCloud ɗin naka a nan. Bayan nan sai ka taɓa OK. Bayan nan sai ka sa password ɗinsa.
Bayan ka sa iCloud ɗin da password ɗinsa, direct za ka ya nuno ma change screen time password ɗin nan, to akwai wannan password ɗin da ka sa. Sannan kuma idan kai misali baka sa ba, ka shigo ka ya nuno ma change screen time password ɗin nan, to bi ana wani ya sama password ɗin kenan, sai ka kwari ka je ka cire. Misali kana tunanin an sama, sai ka taba shaka, za ga turn off screen time password ɗin, sai ka blocking wannan password da aka sama. To zarar ka sa waɗannan abubuwa guda biyu, shikenan ka rufe hanyar da iya edit na iCloud ɗinka da kuma password ɗinka. Abin da aka yi shine sai ka koma baya kan setting ɗin. Da zarar ka koma baya kan setting ɗin, kamar yadda mun nuna muku a farkon bidiyon, za ga idan aka taɓa wajen iCloud ɗin nan, za ga yana buɗewa. Ai za ga wajen yayi baki, babu ta yadda za a iya editing ɗin iCloud ɗin nan, babu ta yadda za a iya editing ɗin sa, ballantana ce shi akan wayarka. Ko da ce abokinka ne saci wayar, ko da ce wanda ya san password ɗin wayar taka ne saci wayar, bayan ko da ce ai amfani da kwamfuta wajen cire iCloud ɗin, iCloud ɗin ba zai ciro ba. Sannan kuma kamar na nuna muku yadda ake neman password ɗin ko Face ID, nan sai ka je ka duba. Da zarar ka duba, za ka gaba ɗaya a nan babu gurin da inda Face ID ɗin da kuma password ɗin yake, kamar yadda nuna muku a farko a nan kenan. A nan za ga shi Face ID and password inda nuna muku farko, amma za ga da zarar ka kunna gurare biyu nan, za ga dan yayi blocking, babu shi gaba ɗaya, sannan kuma nan ma yayi blocking. To wannan hanya da zarar ka yi amfani da ta wayar ka ta iPhone, babu wanda ya isa ya bita bayan ya saci wayar ka cire iCloud, sannan kuma ya amfani da password ɗin wayar ka ya canza password ɗin. Saboda haka wannan hanya tana da matuƙar amfani da ya kamata a ce mai share ɗin bidiyon ga abokanan mu wanda suke amfani da wayar iPhone da wanda suke amfani da wayar Android. Insha Allah kuma zan kawo muku hanyar da aka yi blocking ɗinta. Saboda haka kada ku manta ta mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma share. Nagode.